Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna da silsila ta wasu karatuka da za mu ɗebo duk waɗanda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce ba sa daga cikinmu, ba mu ba su, mu ji suwaye waɗannan mutane. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana faɗa cikin hadithin da Bukhari ya ruwaita, ya ce: Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani. Ya ce wanda duk baya rera Alƙur'ani ba mu bashi. La ilaha illallah. Ya ce baya tare da mu. To wane ne wannan kuwa wanda baya tare da su manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya kirira Alƙur'ani? Ko manzan Allah da ya ce ba mu bashi, yana nufin mu suwa? Mu musulmai ko mu makarantan Ƙur'ani na gaske? Yana nufin wanda suke karanta Ƙur'ani bisa cancanta. Oganmu shine manzan Allah ko? Sai ce to duk wanda baya rera, bai biyo tafarkin ba, bai tare da mu makarantan Ƙur'ani na daidai. Kenan in kana son ka zama cikin tawagar makaranta Alƙur'ani na cancanta a nan duniya da gobe kiyama, rera Alƙur'ani, ka karanta sa kamar karanta jarida. Wa huwa annahu yuhassin bihi sautahu jahiran bihi, shine mutum ya kyautata sautin nasa, yana bayyana sautin, yana ɗaga sautin ya fito fili. Mutaranniman ala tariqi at-tahazzun, yana mai rera sai yana kai koman sautin bisa ga fuskata kana kankan da kai ga Allah. Wata khashu'a mustaghniyan bihi an ghairihi min al-akhbar, kana mai nuna Qur'ani ya ishe ka akan dukkan komai, ya fiye maka jarida, ya fiye maka karatun novel, ya fiye maka duk wani abin da ake karantawa a ce an ji daɗi, magazine ce ko funny stories ne ko love stories ne, dukka waɗannan Ƙur'ani ya fiye maka su, ya fi maka waƙoƙin al'ada, waƙoƙin soyayya, waƙoƙin gari garuruwa, wannan ya fiye maka su Alƙur'ani. Shine ka zama cikin wanda manzon Allah zai ce to wannan minna, ya taghanna bil Qur'an. Mutum ya zama ya fifita Ƙur'ani sama da komai. Taliban bihi ghinan nafs, kana mai neman wadatuwar zuci da shi Alƙur'ani. Rajiyan bihi ghinal yadi, kana mai ganin kai ka wadatu daga neman wadatar wani hannun mutum, kana mai kwaɗayin Allah ya baka wadatar hannunka, ya baka wadatarka a hannunka lafiya lau, ba ta wani ba. Hadhihi al-ahadith allati fiha laysa minna, waɗannan ahadisan da kuke gani wanda a cikinsu akwai annabi ya ce ba mu ba wani, wani baya cikin mu. To fil galibi wal akthar annaha min babi alwa'id, dukkansu in suka zo suna nuna mana mu kiyaya ne, gargaɗi da narko suke nuna mana wallahi, wa ta'ziri wa tarhib, suna faɗa, suna zabar mu, suna mana kashedi da ƙwanƙwasa kanmu ne. Mimma dhukira fiha min al-ma'asi, daga ababen da aka ambata na zunubai a cikin waɗannan hadisan. Amma ba annabi yana nufin ku ba musulmai ba ne dan ya ce ba kwa tare da mu, yana nufin ba mu ba ku mu a cikin tawagar managartan bayi. In an zo an hau sahu, annabi ya zama jagora na managartan bayi, kuma wanda baya aikata wannan aikin da annabi ya ce laysa minna, ya kuma zo ya iya shiga cikin wannan taragon, ba zai shiga ba. Taragon ya fi karfansa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan farira Alƙur'ani ne ba kai ba ya watsar da kai daga cikin tawagar alarammomin ƙwarai. Ina kuma ga wanda suke wasa su yi lahani a cikin Alƙur'ani, wani da gangan, wani kuma ba da gangan ba. To kai da kake yi ba da gangan ba, yanzu wajibi ne ka je ka koyi Alƙur'ani. Wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, dole dole ne. In ba haka ba ka shiga cikin waɗannan mutane. Allah ya kiyashe mu. Hadha huwa ma indana wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa.